Ganin gaskiya, gwamnati a Borno ko a Kano ko a Jigawa ko a Bauchi ko a Yobe ba ta da uzuri idan aka sayar da giya akan titunanta, ba ta da uzurin da za ta faɗa wa Allah. Ko giya ko karuwanci ko caca. Idan kuka yi wannan, ba wanda zai ce kun yanke hannun ɓarawo, ballantana ku ce kuna jin tsoron United Nation. Giya kuka ce haramun ce. A America akwai state ɗin da ba a shan giya, ba a shan ƙwaya, sun haramta wa kansu. Ko a jirgin sama ya bi ta kai ta sararin samaniyar jihar, su ma'aikatan jirgi za su ce, "To, mun shigo hurumin jihar da ba a shan kayan maye, da haka mai sha ya bari sai an ƙetare jihar, in an ƙetare kuma a sanar da ku." To da haka, dan kun haramta giya, dan kun haramta kayan maye, dan kun haramta karuwanci, ku faɗa wane ne ya halatta karuwanci. Idan ma mutum ya ce shi ba musulmi ba ne ba, dan me za a ce kare ya karuwanci? Sai a ce abu ne mai sauƙi, kawo aya a Bible da ta ce ya halatta a yi zina. Idan ya so, in an tashi dokar, sai a yi exception ɗinku, a ce ban da ku, dan ku a Bible an ce akwai aya da ta ce a yi zina, a sha giya. To amma ba za su iya kawowa ba. To da haka a nan gurin wannan wajibi ne gwamnatocin waɗannan jihohi da gwamnatocin waɗannan yankuna a mataki na jiha, a mataki na ƙaramar hukuma, su ji tsoron Allah, su samar da dokoki da za su rage waɗannan al'amura na barna da suke faruwa, suke taimakawa wajen lalata matasa, suke taimakawa wajen haifar da miyagun ayyuka da ta'addanci da yawan sace-sace da fashe-fashe da ainihin ƙetare gidajen mutane a musu ta'addanci. Wannan wajibi ne mutum, wajibi ne gwamnatoci su samar da dokoki da za su taimaka wajen rage wannan. Kuma idan an kama wannan, kar a ce ɗan gidan wane ne, yana da alaka da wane, a je a sa baki, a je a sake shi. Dai idan an yi haka, to kenan an lalata dokar kenan. Kamar an hana mutane su shigo ta ƙofa, amma an ce su shigo ta window. Dole ne da an kafa doka ta shafi kowa da kowa kenan gaba ɗaya. Ubangiji ya bai wa su gwamnatocin ƙarfin halin da za su yi haka, kuma Allah ya taimake su akan haka.